Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridunmu da ke zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda yanzu mun shigo zagaye na biyu na shirin, inda za mu yi sharhi akan kanun da muka karanta muku tare da bakon kasancewa na tare da mu. Barkanmu da dawo.
To barka da Faiza. To masu kallon mu, a yau mun karɓi bakuncin wanda ya saba shigowa cikin wannan zaure, wato yau da kullum, wato Injiniya Magaji Muhammad, wanda yake masanin harkokin tattalin arziki da siyasa, sannan kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wanda da shi yau za mu kasance tare da ku a cikin wannan shiri. Injiniya, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
To wa alaikum salam.
Barka da shigowa, injiniya.
To madalla.
Alhamdulillah.
Injiniya, mu fara kallon wannan tukuici da wato rundunar tsaro ta Najeriya ta sanya ga duk wanda ya kawo wato labarin sirri da zai kai ga damƙe waɗannan 'yan ta'adda 19 da jiya wato rundunar ta kafe fuskokinsu da sunayensu, wanda a lokaci ɗaya dama 'yan Najeriya tuni wasu na cewa ai dama fa an san inda 'yan ta'addan nan suke. Ga ma wani ƙarin tabbaci da waɗansu ƙauyawa mazauna ƙauyuka da ke wajen sun fara cewa ai mun san ma inda suke. To wannan me haka, wace hikima ce ta sa a daidai wannan lokaci wannan runduna ta yi, bayan ma ana zarginta da cewa ta san inda suke?
Assalamu alaikum masu kallon gida Najeriya da wajen Najeriya. Kafin fara kan wannan maganan, ina son in tuna wa 'yan siyasa yawan kwanakin su da ya saura.
Eh na.
Masu riƙe da madafun iko da kan kansila, 'yan majalisar jiha, 'yan majalisar tarayya, sanatoci da na tarayya, da kuma gwamnoni da shugaban kasa, saura musu kwana 196 a yau.
196.
Da shida a yau. Yau Talata muke?
Yau Talata, eh, goma sha
A 15 ga watan Nuwamba 2022. So ina fata alƙawarin da suka wa jama'a da ya saura su yi ƙoƙari su cikata domin su tsira da mutuncinsu wajen talakan Najeriya. Yayin da ka ɗauki alƙawari wajen 'yan ƙasa, babban abin da zai a kasance ma da cikakken martabarka da mutuncinka ka cika wannan alƙawarin. Amma mafi yawan shugabanni ba su cika ba. An wannan ƙaramin lokacin, in Allah ya taimake su suka cika, to sai su yi mutunci wajen mabiyansu.
Haka ne. Haka ne.
A dangane da bayani da kai na tukunci da hukumar soja ta ba da, to alal hakika wannan abu ne mai kyau wanda ya kamata ya zo tintini tun kafin wannan lokacin. A alal hakika abu da ya shafi tsaro wani abu ne da ake taka tsantsan wajen fararen hula da ɗaiɗaikun jama'a haka suna taka tsantsan, saboda mafi yawan ilimin sanin abin da ke ɓangaren tsaro ya fi ta'allaka wajen waɗanda aka biyo training na musamman, ko ta ɓangaren soja ko 'yan sanda ko civil defense ko ma wani irin ɓangaren tsaro ne.
To, mafi yawan 'yan Najeriya za su tunanin cewa waɗanda suke neman su ba da tukuncin kusan sun fi jama'ar gari sanin ma inda waɗannan suke.
Yawwa, to ai
Tunda dama tintini alhakin gano inda suke, binciko su yana hannunsu, wanda ke ma a zamanin yau nesa ta zo kusa. Na'ura ta wannan waya da ake bugawa, a duk jiha da aka buga, duk local government da aka buga, ga akwai abu da ake kira BTS, Base Transmission Station. Wani dogon karafuna da kuke gani din, akwai na'urori a sama. Wanda aka buga, akwai catchment area na wani area duka, in aka buga zai nuna ka ina kan BTS number 001 ko BTS number 99, BTS number 1004, BTS number 2044, BTS number 3648. Kowanne ne yana da signal ɗinsa da sauransu. A kamfanoni masu ba da waɗannan na'urori irin su MTN, Airtel, Etisalat da sauransu, duk suna da studio a wurinsu, suna monitoring ɗin movement na duk BTS na Najeriya, sun sani. So yayin da aka misali ɗan ta'adda ya buga waya wajen waɗanda ya kama ma 'yan uwansu ko wajen iyayensu ko wani abu, yana neman kuɗin fansa, to wannan hakika waɗannan ma'aikatun gidajen wayan suna sani daga ina ne. Abinda kawai sauran musu shine su samo ƙwararru da duk da yare mafi wanda suka fifice a Najeriya, kamar yare uku, huɗu ko biyar. Misali, a samu na Hausa, a samu na Ibo, a samu na Yoruba da Kanuri misali, ko da Hausa da Fulatanci misali. Ina ka ba su monitoring unit a wannan studio unit ɗin su, duk wanda za a yi na kowane yare suka amfani da shi, akwai mai jin yaren, zai iya cewa kaza kaza ake nufi, suna wuri kaza, an san BTS, an kaza. To kowace local government, kowace gunduma akwai DSS. DSS su ne mutane waɗanda suke da ƙwarewa wajen gano a that is, mutane masu aikata laifi. To yayin da suka communicating local, misali a ce Katsina State, Faskari Local Government misali, an samu BTS number 2536, 'yan ta'adda suna magana, suna neman kuɗin fansa, to sai a sauri a signal ma headquarter na DSS na Katsina, a wa police, a wa soja. Nan da nan sai a je wajen wani BTS din, a kewa wannan wurin, to ana iya kama 'yan ta'addan. To irin inda ana bin wannan, da tintin da an ci wannan.
To amma yanzu da kake wannan maganar, da duk masu kallon mu, kowa mamaki ko tambayar da yake shine, me yasa ba amfani da waɗannan terminologies ko ka'idoji din wajen damƙe 'yan ta'adda? Kullum sai a ce ba a san inda suke ba da sauransu.
To a kullum a fasaha tana bambanta daga wuri zuwa wuri. Inda kamar Turai ne, Amerika ko sauran wurare, a cikin lokaci kankani za su iya kama, domin su suna da yawan jama'a, abin da a Turanci ake faɗin cewa workforce ko kuma labor mai yawa da sauransu, wanda a misali nahiyar Afirka ko Najeriya ba mu da isasshen jami'an tsaro, wanda ko da suna son su yi hakan, sun gano da sauransu, amma ba za su iya cafke a lokaci ɗaya ba saboda ba su da isassu.
Akwai isassun jami'an. Yawa, eh.
Amma ya zama dole a gare su su amfani da kuɗaɗe da suke da shi. Akwai yawan jama'a wanda ba su da aikin yi dama, to in suka sama musu aikin yi, to sai sun rage halin zaman rashin tsaron, kuma sun sama wa matasan su aikin yi. To daga nan sai su inganta tsaron nasu a cikin lokaci kaɗan. To abin da ya saura gwamnati ta yi, ta amfani da resources da suke da shi, su ɗauki yara matasa, su ba su aikin soja, su ba su aikin 'yan sanda, su ba su DSS, su ba su civil defense. To daga nan na'urar da ake so amfani da ita duka, a cikin lokaci kaɗan sai a samu nasara a kanta.
To mu duba wannan batun saba ka'idojin zaɓe da shi wannan Abdulsalami Abubakar da Rabaran Fada Hassan Kuka suka nuna damuwa akan yadda ake ta musayan wato ƙazaman kalamai akan 'yan takara, har ma ana zargin waɗansu ma an kai musu hari da sauransu. To a daidai lokacin kuma hukumar zaɓe ta kafa, wato ta fidda wani rahoto da ke nuna cewa tana shirin fata hukunta musamman jam'iyyun APC da PDP akan kashe kuɗaɗe na yaƙin neman zaɓe da suka wuce ka'idar da Da ake buƙata, wanda shugaban kasa an ce ba zai wuce naira biliyan 1 ba wanda zai iya kashewa duka-duka har ya kai ga abin nan, su kuma gwamnoni miliyan 500. Ga alama wannan dokar dama tun farko ma ya kamata hukumar zaɓe ta yi tunanin za a jam'iyyun nan za su iya bi.
To alal hakika dukkan laifi yana ga gwamnati, 'yan majalisa da gidan shugaban kasa da kuma ɓangaren shari'a. Duk abin da za a yi, ba Najeriya, duk duniya, in ƙasa ba sa hukunta masu laifi akan laifin da suka yi, to alal hakika kowa sai ɗauki abin ko oho. Inda a ce tintini ana hukunta wa misali an zo ɓangaren zaɓe, ka aikata laifi, a kama ka akan laifi kaza, a hukunta ka, to wani ba zai aikata haka ba. Amma shekara aru aru ana tsawatarwa, ana tsawatarwa, saboda rashin hukuncin nesa aka ci gaba da aikatawa. Amma yanzu 'yan majalisa sun hubbasa, sun rubuta gyaran wannan kundin tsarin mulki na cewa a hukunta wanda suka laifin siyasa. An tura shugaban kasa, muna fata ya sa hannu a cikin lokaci kaɗan kafin wannan zaɓe. Ina kai haka, to ala hakika za ka ga abin ya ɗan inganta.
Za a iya hukuntawa ɗin?
Inda akwai doka a ciki a rubuta, definitely za a hukunta.
To, Allah ya sa.
Amin ya rabu.
To kamar wannan takarda da shugaban kasa ya tura zuwa majalisa, yana ƙoƙari, yana roƙon ko yana buƙatar a sake fasalin waɗansu dokoki da za ta ba ko birnin tarayya daman kasafi da ƙarawa hukumar Niger Delta ƙarfi da hukumar korafi ɗin nan ta Complaint Commission da sauran batutuwa dai da ya ambata a letar wanda jiya kakakin majalisa Gbajabiamila ya karanta. Me ake tunani? Wasu na ganin cewa yanzu da ɗumbin damuwar da suka sha gaban Najeriya, watakila ba irin waɗannan gyaran fuska ake fatan a ga shugaban ƙasa ya tura majalisa ba a ƙwararren lokacin nan ma da ake ganin kila har majalisar ta ƙare aiki ma ba za ta iya maida su doka ba. Shin sun dace waɗannan a daidai wannan lokacin?
In babu laifi ga turawan da ya ba, amma akwai waɗanda suka fi su muhimmanci a wannan lokacin. Mun tunkari zaɓe, yanzu ƙasa da wata 4 za a yi zaɓe. A cikin ƙanƙanin lokaci daga lokacin da INEC suka fitar da sanarwa a fara kamfen zuwa yanzu wata 1 kacal, amma an samu laifi-laifi har 55 a jihohi 22. Jiha 22 tana constituting kusan kashi 2 bisa 3, that is about 66.7% na na jihohin tarayyar Najeriya.
Jihohin.
Kaga abin babu daɗi, babu daɗi ko kaɗan. In har a cikin wata ɗaya za a aikata ka, to a sauran watanni hudun fa da za su zo kenan, kaga za a aikata haka ninkin ba ninki.
Sosai.
Kuma yin haka zaɓe yana ƙara matsowa, laifi in ba taka masa birki ba yana ƙara ta'azzara, yana ƙara ta'azzara, wanda in ta'azzaran ta kai wani mizani, zaɓen kansa ba za a iya yinsa ba.
Yana ƙaruwa.
Zaɓe ana yin sa ne sai inda zaman lafiya, sai inda mutum za a kare masa mutuncinsa, sai mutum in ba fargabar cewa in ya je wajen zaɓen nan wani abu zai faru da shi ba kafin ya je. To da zarar jama'ar Najeriya mafi yawansu suka gudun kada a ci musu mutunci wajen zaɓe, to zaɓen ma kansa ba za su fita ba. To kaga in haka ya faru, kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba kenan.
To amma wannan birnin tarayya bai dace a bar shi ba a yanda wato a bakka za cikin gashinta, yadda gwamnatin tarayya kullum ke da ɗaukar ɗawainiyan birnin, a madadin a sa shi cikin kasafi shi ma kamar kowace jiha ya riƙa mika, ina ma zai mika kasafin kuɗin ma a wajen amincewa da shi.
To a taƙaice da inda hakan za a yi da yana da kyau, amma a cikin kwana 196 da ya sauran shugaban kasa, ina ganin cewa in ba 'yan majalisan suna da kishin ƙasa ba, a wannan lokaci ya masa kaɗan har su iya aikatawa, domin 'yan majalisa kullum abin da kaga sun zartar shi cikin lokaci kaɗan, ransu ya daidai da son ransu.
Eh, haka ne.
In son ransu ya daidai da son ƙasa, alhamdulillah. In son ransu bai daidai da son ƙasa ba kuma sai samu akasin haka.
Sai su ta jan ƙafa.
So muna fatan cewa ya yi daidai da abin da suke so. Ana hakika abu ne mai kyau FCT ta zamanto tana cin gashin kanta, domin kullum sai an san mata daga gwamnatin tarayya.
Mai cin gashin
Kuma jama'a da suke zama a FCT, banda 'yan ƙasa, jihohi 36 nan duka kowa yana da wakilinsa a nan da sauransu. So nauyin yana musu yawa sosai, amma in suna da A kasafin kuɗi na masu cin gashin kansu, hakan zai fi musu. Amma kafin haka ya faru, watakila sai fa an sa musu 'yan majalisan a gwamnatin tarayyar, in ba dai za a sa wata dokar da chairman da suke area council za su iya zartarwa shi minista abin da zai aikata ba.
Na'am.
Su abu ne mai kyau, amma dole sai an duba kundin mulki, an gyara, an yi gyare-gyare.
Eh to amma duk da haka a ƙarƙashin wannan ana ganin a fakaice gwamna ake so nan gaba a fara zaɓe ne a Abuja, ko dai ministan ne zai riƙa yin wannan? Ko
A minista ne zai ci gaba da yin haka ko kuma me?
Eh, wai a ƙarƙashin baka leko cewa ko akwai wani ƙuduri da ake so nan gaba a ce FCT ta fara samar da gwamna ko ba wannan?
A bana jin haka.
Eh.
Dama ƙudurin gwamnatin tarayya an yi ta Center of Unity, Federal Capital, ba jiha ba.
Eh. To eh.
To ina jin watakila daga dai ana so a musu mayor, kamar magajin gari.
Yeah.
Eh, nake tunani.
Oh, to amma ba gwamna ba.
A ba na jin gwamna.
To Allah ya kyauta.
To Allah ya Amin summa.
Eh, to ga abubuwan da ke ta faruwa, musamman mu duba maganganun da Saraki yayi na cewa wannan takun saƙa da ake samu tsakanin Atiku da G5 ɗin nan, gwamnoni biyar, ya kusa zuwa ƙarshe. Dama akwai sadda ya fito ya ce wai suna aiki ne a ƙarƙashin, an ce ba a jin muryarsa a cikin wannan hayaniya da ake, ya ce a suna aiki ne su a ƙarƙashin ƙasa. To wannan ina nuna cewa za a iya amincewa da kalaman Saraki cewa za a samu maslaha.
To, a kullum haɗin kai shi yake ba da nasara, rarrabun kai shi yake kawo rashin nasara.
Na'am.
Misali, a 2014 PDP da aka samu a new PDP, gwamnoni guda biyar, ai su suka PDP baraka har suka kasa samun nasarar da ya kamata su samu a 2015.
Eh, so sosai sosai.
Don ji a lokacin new PDP sun taka muhimmiyar rawa ma kawo Muhammadu Buhari akan mulki.
Na'am.
Don haka ina fata su PDP kada su ɗauki matsalar ƙaramar matsala, babbar matsala ce, sai su ƙoƙari su daidaita kansu in har suna niyya su kai gaci kuma su wa Najeriya aiki na hakika.
Kai gaci.
In kishin ƙasa ne a gabansu, talakan Najeriya ne a gabansu, ba son zuciyarsu ba, Allah ba su nasara. Amma in son zuciyarsu ne, to Allah Ubangiji kada ba su nasara. Mu muna neman waɗanda za su kawo wa Najeriya ci gaba.
Ci gaba.
Eh.
Na'am. To wannan maganganu da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na cewa gwamnati za ta ɗauki mataki akan yan canji, kasuwannin canjin kuɗi, musayar kuɗaɗen ƙasashen waje da kuma hauhawar farashi. Ta yaya zai tunkari waɗannan 'yan kasuwan bayan fage ɗin na?
A kasuwar 'yan bayan fage ana iya samun a yi tasiri a kansu kaɗe. Misali, dalar tana hauhawa saboda babu ita a hannun mutane. Inda a ce CBN za su fito da ita da yawa, ta zamanto ta mamaye ko'ina, da kanta dole ta sauko. Amma babban abin da Najeriya kamata ta yi, da ta zama sarauniya ko ta zama sarki a duniya, da a ce sun tada matatun mansu, wanda yake a yau da Rasha da Ukraine suna riƙe da sama da kashi 55 zuwa 60 na oil and gas na duniya.
To, to, to.
Tun da fada ya barke tsakaninsu, komi ta shiga taitayinta, ta shiga abin nan ba da ta iya.
Duniya ta shiga wani
To yanzu da a ce a wannan lokacin Najeriya matatun guda huɗu ɗin nan suna aiki, ta hakika
Suna aiki, na'am.
Da mun taɓuka
da ko da mun zama tauraruwa, ko ina sai su da Najeriya.
Na'am.
In sun zo Najeriya, amma mun ce ba ma son mu amfani da dala, naira muke so, wallahi dole a bi ana son naira, sai a nemi naira a rasa ta, dala ta koma ta karye ko ina.
ta kaɗe. Eh,
Sai ka ga cewa dalar da ake tunanin ta kai 700 da wani abu, sai ta da ƙasa da naira 100 ko naira 50, saboda muna da abin da za mu biyo duniya.
eh,
So abin da ya sa dalar take da tasiri ko ina, abin da ake nema duka dalan ake amfani da ita.
eh.
Mu ma ba mu da man da muke da shi din, sai mun kai Turai mu biya kuɗin dako mu kai, mu biya kuɗin tacewa, mu biya kuɗin da shi, ba naira muke biya, da dala muke abin da ba mu da shi. To dole mu sai ta da tsada. Amma da a ce refineries mu suna aiki, da naira ne za ta tashi, dalan ta faɗi.
Na'am.
Eh.
To ga batun cin taron da aka yi na gidan TV nan na Arise wanda NBC ta yi bisa ga yada wasu kalamai na propaganda. Gama daga nan sama akwai gargaɗin da shi Abdulsalami Abubakar ya yi na cewa Waɗannan masu magana da yawun 'yan takarar shugaban ƙasa su ja kunnen su wajen faɗin abin da a wani lokaci jaridu sukan yi azarbaɓi, daga sun ji magana sai su ɗauka su yada, wanda ga inda ta kai wannan gidan jarida na Arise. Me ake fatan za a iya gyarawa? Watakila waɗannan 'yan siyasa suna ta kutsawa wajen yin amfani da kafofin sadarwa na Najeriya ko kafofin yada labarai. Wannan tarar za ta iya mai da miliyan 2 kawai, za ta iya mai da jaridar nan da wata jaridar cikin hayyacinta ta guji ana tunanin za a ji miliyan 50 ko miliyan 100, ta yadda in ka biya gobe ba za ka sake ba.
To, alal hakika mahukunta na jan hankalinku kusan cewa gidan jarida ita ce kafa da ta fi kowace irin kafa isar da saƙo a cikin lokaci. Don haka 'yan jarida mutane ne muhimmai, mutane ne da suke amfani da dokoki kafin masu aikata abu. So don haka a yi ƙoƙari kada amfani da siyasa. Misali, gidan jarida ta fidda wani abu da watakila gwamnati ba sa so su je, kawai su hukunta su, su bi abin, su yi taka tsantsan, su lura kafin su yi hukunci. Gidan wannan gidan jarida in har ta aikata abin da ta aikata, babu laifi a hukunta ta, amma in ba ta aikata ba aka hukunta ta, to akwai zalunci a ciki. Ya kamata gwamnati su duba. Ba ku kuma 'yan jarida, na san ku da kwarewa, ina fata duk abin da za ku sai kun tabbatar da kafin ku bayyana ingancin sa kafin ku sanar.
Wai abin da ake cewa ɗabi'ar ɗan adam, za ka gaya masa daidai tara yana ji, watakila bai ma yaba maka ba, amma da kayi kuskure ɗaya Sai ya zama abin magana har ma da ɗaukar.
sai ya zama abin magana.
To ai saboda muhimmancin gidan jarida shine mafi yawan jama'a, sama da kashi 90, in suka ji abu a wurare ba sa ɗauka, amma da zarar sun ci shi ya fito daga gidan jarida na TV ne ko na rediyo ko na rubuce na jarida da sauransu, dole a ɗauke shi da muhimmanci. Don haka kan trend da 'yan jarida suke da shi, dole su ƙara nazari a kai, su tabbatar da ƙarin ƙwarewansu.
To masha Allah, muna godiya. Ina ga Fa'iza, ya kamata mu je ga masu kallon.
To masu kallon mu, a daidai nan zamu je mu numfasa. Idan mun da za mu shiga zagaye na ƙarshe, inda kuma za ku shigo cikin shirin domin a dama tare da ku. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridun wanda ke zuwa mu kai tsaye daga Kaftan TV Hausa Da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda yanzu mun shigo zagaye na ƙarshe na shirin, inda za ku shigo cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku. Ga nan nan kan akwatin talabijin ɗinku. Barkanmu da dawowa.
To barkanmu da dawowa, injiniya. To kamar dai yadda aka sani, za a kira a faɗi a gurguje inda ake da kuma wato suna da inda aka fito, sai kuma a takaita don mu samu mu ɗauki layuka da yawa. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Alai Umar Elda, Alhaji Injiniya Magaji da Fa'iza, kai tsaye kuna tare da SNG. Barkan ku da asubahi, da fatan an wayi gari lafiya.
To masha Allah, Allah Allah ya muna godiya sosai. Daga Kano ko daga Iko?
Na'am.
Daga Kano ko daga Iko?
A daga Kano, daga
To masha Allah.
Malam Umar, a gurguje bari mu fara da inda muka fi wayo, wannan tara da aka wa wannan gidan talabijin.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi Elda, domin kullum mukan faɗi muhimmancin ɓangaren aikin jarida. Kuma abu ne mai tasiri ƙwarai da gaske, kuma mu kanmu Najeriya muna da abin da ake cewa broadcasting code. To ko ba ma wannan, in dai an shiga aji za a gane abubuwa da aikin yake tattare da shi da kuma ƙa'idodi, musamman an karanta littattafai irin su Mass Communication Principles and Concepts na su Sima Hassan da sauran makamantansu, duk za a ga yadda tsarin yake. To muna fatan za mu ci gaba da kiyayewa domin kaucewa irin wannan faraka, domin duk duniya ta ta'allaka ne akan media. Wannan kenan. Abu na biyu, mu koma maganar hukumar zaɓe da take cewar za ta hukunta waɗanda ba sa ko kuma za ta bincike akan kashe kuɗaɗe. Wani Umar, ai an bar gini tun ran zane, domin ba zan manta ba, ranar 13 ga watan Satumbar shekara ta 2020, ƙwararru masana da 'yan jarida da lauyoyi sun tsaya sun fitar da ƙididdiga ta yadda ma ba a bin kwata-kwata wato a ka'idar wato harkar kuɗaɗe da abin da ya kama da haka, domin tsari ne mai jadawali guda uku. In an duba Premium Times ta ranar 13 ga watan Satumbar shekara ta 2020, an yi wannan wallafa yadda aka rawaito shi shugaban hukumar zaɓe yake cewa a zaɓen shekara ta 2019 ɗan takarar shugaban ƙasa guda ɗaya ne kaɗai ya gabatar musu da wato a jadawalin abin da aka kashe bisa ka'ida, domin tsarin shine duk wata 3 bayan zaɓe wato za ka ba da rahoton abin da ka kashe, kana abin da aka samu, contribution da waye da sauransu. Kana wata 6 bayan zaɓe za a faɗi abubuwan da aka kashe da sauransu. Sannan kuma watan ukun shekara mai kamawa shi kuma jam'iyya gaba ɗaya za ta faɗi kadarorinta, abin da take da shi da abin da ya kama da haka, da irin kuɗaɗen da ta biya na aikace-aikace da sauran makamantansu. Idan matsalan tun a shekara ta 2019 shugaban zaɓe zai ce ɗan takarar shugaban ƙasa guda ɗaya ne ya fito ya faɗa abin da ya kashe, to shin wannan hukuncin zai fara ne tun daga baya ko kuma yanzu ne za a Wannan ita ce ayar tambaya.
Lallai kuwa.
Ranar 1 ga watan Oktobar shekara ta 2022, Time Premium Times ta yi wallafa kuma ta koka akan jam'iyyar APC da PDP akan cewar ba su ma wato ba da haɗin kai akan wannan ɓangaren ba. Wa'annan su ne jigajigan jam'iyyu da ake da su. Shin ina muka sa gaba? Maganar Peace Accord Committee, ai abin da yasa ake samun wannan badakala, wannan hukunci aka tanada za a yi wa ɗan takara idan an sami jam'iyyarsa ko kuma magoya bayan shi da tada hankali? Idan ba cewa aka yi duk ɗan takarar ko jam'iyyar da aka same su da tada hankali to an yi disqualifying ɗan takarar su ba, ba za a daina wannan matsalar ba. Akwai mutane da yawa akan layi, akwai hujjoji da dama, amma lokaci ba zai Fatan alheri, Allah ya yarda injiniya gida lafiya, ya sarki daga jihar Kano.
Ba zai bayar ba, gaskiya ne. To madalla SMB, muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa ta. Bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan dai kamar ina jin ba ta zuwa ma kwata-kwata. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, Alhaji Usman.
Babban bako, barkan ku.
Na'am.
Barka.
Barkanka.
Usman yana kira daga Kano.
To Malam Usman, barka da shigowa.
Barkan ku dai.
Yawa.
So a gurguje, kamar yadda babban bako yi magana akan wannan magana ta jami'an tsaro da suka ce sun ware miliyan 90
da biyar
don samo waɗannan ɓata garin mutane. So magana ta gaskiya, kamar da injiniya yi maganar nan, kamata ta jami'an tsaro su riƙe wannan kuɗin nasu. Su ne a haƙƙo na su samo mutanen nan.
Kuma su sun fi kowa sanin inda mutanen da suke. Dalili na farko, idan mutum yana shakka na jami'an tsaro a Najeriya suna aikin su, to ka kuskura kai lafazi mara kyau ga gwamnati. Wallahi Alhaji in ne ba rantsuwa ba zan ka fara ba da kai da injiniya da Fa'iza. Yanzu iya tunanin ku ba ku iya tunanin a inda nake ba, illa iyaka ku ce ina Kano, amma ba za ku iya tunanin inda nake ba. Amma wallahi a yau da zan magana da bata dace ba, ba zan awa ɗaya ba za a kamo ni.
Kwarai kuwa.
To kaga jami'an tsaron nan su a haƙu na su nemo mutanen nan a ciki. Kuma wannan kuɗi in dai har za a bayar a abin da gwamnati take ba su ma su je su kawo mutanen nan, su sauƙaƙa wa 'yan Najeriya, su sauƙaƙa haɗari. To a gurguje dai ni akan wannan magana kan wani mutum a zarɓaɓin cewar zai je ini Allah ya taimaki su jami'an tsaron da kuma ƙara ƙarfin gwiwa a kansu su nemo waɗannan mutane. So a gurguje sake koma kan ASUU, dan na ji kun ɗan taɓa magana akan ASUU. So ni abin da nake so ne magana akan ASUU shine, ASUU kuskuren da za ta sake a rayuwarta shine ta sake tafiya yajin aiki. Babban kuskuren da za ta sake shine ta sake tafiya yajin aiki. Magana ta gaskiya, ASUU ya kamata su yi haƙuri. In har da gaske suke suka ce laifi na Buhari ne shugaban, to ba su gyara barna da barna ba. Kamata su yi haƙuri, sun takwas ba albashi. Na tabbatar Buhari ba zai sake wata 8 ba. Saboda haka su yi haƙuri, in ma rabin albashi ake ba su, su yi haƙuri su ci gaba da tafiya har Allah ya kawo Buhari ya sauka. Ya shi ne ko su ne. Amma an suka kuskura suka sake tafiya yajin aiki, mu magana ta gaskiya, 'yan Najeriya, iyayen yara da yara, wallahi tallahi ba za mu fahimce su ba. Kuma haƙƙi ne yake bin su in ba su sani ba, haƙƙi ne yake bin su in ba su sani ba. Iyayen yara mu da suka dora mana wannan ɓacin ran da 'ya'ya waɗanda suke cikin wannan ɓacin ran na yajin aiki zai ci gaba da za su ci gaba da shan wahala mutukar ba su da su nemi afuwa ta talakawa cewar su yafe musu kuskuren da suka yi ba, sannan a yafe musu su kuma dawo daidai. Amma ni na ba su shawara, dan Allah da Allah kar ta koma yajin aiki.
To muna godiya ƙwarai.
Da ba su to sakura da raba albashi, ai wuya sun saba ta, wuya sun saba ta, in ma suna tafiya ai sun saba da wahala. So ya kamata su ci gaba da shan wahalar su. Allah ya kiyaye, Allah ya shi Allah ya mai da babban bako
To Alhaji Usman, to Allahumma amin, Allahumma amin. Wannan kalaman Haji Usman kenan daga jihar Kano. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Insha Allah, mun ta lafiya.
Lafiya kalau.
Insha Allah, tana magana da Suleiman Adebayo, mazaunin Durumi.
To Malam Suleiman, barka da shigowa.
Masha Allah, kuma labarin da hankali na, wato labarin nan da ita hukumar tsaro ta ƙasar nan suke magana cewa suka rubuta sunayen 'yan ta'addar da suke so a ce duk wanda ya kama hadda wani ladan da suke so su bashi.
Eh, haka ne.
To a zahirin gaskiya wannan bai kamata ba ce ya hito ga rundunar sojojin ƙasar nan, saboda mi in ka dibi duk inda 'yan ta'addan nan suke, babu wani ɗan ta'adda wanda yake a cikin ƙasar nan wanda ba a san matsugunin su ba.
To.
In har da ma bayanan sirri suka nema ta ƙarƙashin ƙasa, ba sai sun saki wannan bayani ba. Ya yi wannan bayani da sun ka saki, domin in sun ka saki bayanan sirri, na tabbatar da 'yan ƙasa yadda suka tsargu da a kawo masu ƙarshen matsalolin nan za su samu haɗin kai. Amma wannan su nuna cewa suna neman 'yan ƙasa su ne za su da ba su alhakin yake a kansu, wanda su inda suke hukumomi su alhakin ya yi rataye a kansu su je su kama mutanen nan. Da ma a ce ɓoye suke nan ne matsala take, amma duk inda ɗan ta'addan nan an san inda yake, an san gidansu, an san iyayensa, to ban ga dalilin da har sai an tsaya jiran an bata ma 'yan ƙasa.
Eh, wai ka san an san wai tsakanin ɗan adam da kuɗi.
Su an da kayan aiki, su aka ba makamai, su dokar ƙasa ta ba dama su je su kama wannan 'yan bindiga. Bai kamata ba a ce wannan 'yan bindiga suna nuna sun hi ƙaryan hukumomi, su kuma hukumomi na suna nuna lalle da gasken 'yan ta'addan nan sun hi ƙaryan su. In ba hin ƙarfi ba, ban ga wanda za a ce ba ana buga sunan ka a jarida ana neman, kawai a je a kama su tunda in san an san inda suke. Ba wai sai an tsaya ana buga mu 'yan ƙasa wani labarin shafe faɗi ba. Don kuma gwamnatin tarayya sun kasa, muna ta roƙon Allah subhanahu ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan matsaloli. Tashi lafiya daga Suleiman Adebayo, mazaunin Dure.
To madalla Suleiman Adebayo, wannan suna naka yana ɗaurewa mutane kai.
Gashi nan dai Hausa tashi ba.
Eh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kana magana da Kwamar Shehu Kawo da karamar hukumar Mubi ta Adamawa.
To kamar Shehu, kwana biyu.
Wallahi kwana biyu, na yi dan tafiya, na je Central Africa na dawo.
Allah sarki, to an dawo kalau.
Ya kalau, ya aiki ya.
To alhamdulillah, barka da shigowa, a gurguje.
Na ce Allah na ji mu a rage zai yi maka wanda ya soka daga Kano nan maganan ya ta da miliyan a kamo wayanan su Bello Turji ko ba.
Eh.
Kana iya sani ba, Malam Umar Gombe, waya fa in ta bata, in hayi tracking ɗinta ba ana iya kama ta a ranar za a iya kawo.
Haka ne.
Bare mutumin da aka san iyayensa, aka san jeji, aka san inda yake, wai har a buga jaridu, 'yan ƙasa ba baƙi ba, ba wai terrorist suka zo mana daga wasu ƙasashe ba, a cewa ga sojoji, ga kowa, ga civil defense, ga police, ga jama'o'i da security na cikin gida da na waje duka akwai. A sa wannan abu a matsayin Najeriya wanda take ita ce komai a Afirka. Eh? Shugaban kasa fa aka tura a Sierra Leone fa, awa 24 fa aka je aka maida mulki, aka maida wani, aka dawo da shi. Dai a ce a Najeriya muna kace kace nace kace nace. Eh, fi sabilillahi, in za a yi gaskiya, a yi gaskiya.
Allah ya kyauta.
Injiniya, na ji daɗin bayanin da ya faɗa maganan wannan kuɗin, su riƙe kuɗin su, su nemo makamai da wasu kwamfutoci da wasu security structure da za a je a nemo a kamo su. Amma maganan cewa wai wani zai kamo ko to ko ka bada ma information a kai, za a nemo kai inda kake cikin familin ka zuwa a yi tracking ɗin ka a kai ka inda ba a sani.
To Allah ya kyauta.
Ina fatan alheri, ubangijin Allah tabbatar da alheri, Allah ubangiji ya kawo mana zaman lafiya.
Amin, amin.
Kuma wannan dan takara na PDP da ya je Maiduguri, wannan Atiku Abubakar da ya je Maiduguri ya samu wannan akasi, wai harbe-harbe na motoci da cikiwa mutane, wannan abun gaskiya ba alheri ba ne.
To Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Muna godiya ƙwarai, Kwamarar Shehu daga Mubi.
Godiya. Kira mutum biyu.
To bari mu ɗau wayoyi biyu haka sai mu naɗe tabarmar shirin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wacce mata katse kuma. To gashi nan dai lambobin sukan shigo su katse, mun dai samu waɗansu, waɗansu kuma mun gaza samun su. To a dai ci gaba da bugowa akan wato waɗannan lambobi da ke kan wato a akwatunan talabijin ɗinku. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello? Na'am. Wa alaikum salam. To shi ma wannan bata daidaita ba, bari mu je zuwa ga wata kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, bismillah. Wa alaikum salam.
Wa lafiya.
Lafiya lau.
Kana magana da Abdullahi Sodangi daga Marmara, jihar Nasarawa.
To Abdullahi Sodangi, barka da shigowa.
Muna lafiya, ya aiki?
Lafiya kalau, alhamdulillah. Bismillah. Sodangi.
To ina
Na ya
To layinsa kamar ya katse, ya gabatar da kansa. To ga wani kuma dai akan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To muna jin ki, bismillah, ki daga murya. To ita ma ta tafi. Yau layukan suna ba da tangarɗa, watakila ko daga gare mu nan ne ko daga masu kallon mu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Lafiya kalau, sai ka rage karan talabijin ɗinka, muna jin muryoyin na sake shigo mana. Eh, ka rage karan talabijin ɗin, ka ɗan rage karan talabijin ɗinka.
Na rage.
Yawa, to bismillah. Bismillah.
To daga jihar Niger.
To wane ne suna?
Abubakar Ibrahim daga jihar Niger.
To Mala Bakar, bismillah, a gurguje, me gudumawa ka?
Gudumawa na akan maganar yan ta'addan na wanda suka mata mutane.
To.
Sannan a ce jami'an tsaro sun ba da suna cewa a nemo musu su. To kaga mun sha Kontogoran nan, gaskiya abun mu yanzu ya wuce gona da iri. Tun daga bakin makon keme zuwa garin gwamna ma Kontagora
Hanyar nan kace zaka bi shi yanzu sai kai da gaske. To saboda haka mu muna neman taimako in tabbatar da tsakanin su da Allah su suna yi su taimaka ma talaka duka hanyoyin ne yanzu ba magana harkar noma balantana gashi ma ayi ba magana cewa babu shi.
Haka ne.
Na fita layi.
Saboda haka su taimaka talaka sun wahala kuma suna cikin wahala. Kwanakin baya haka suka shiga daga nan Mariga zuwa kamfanin Bogi zuwa kasuwan Garba, suka lalata mutane, suka kashe na kashewa, suka yi abin ga.
To Allah ya kyauta, Allah ya kyauta.
Muna taimaka a Bulolo gwamnan namu alkawarin da ya faɗa mu ba abun gaba ne, gaskiya bai kyauta ba kuma bai cika alkawari ba.
To muna godiya da wannan gudumawarka. Ina ga baya ga kai za mu ɗauki lamba ɗaya ko ɗaya ko biyu.
A'a, ɗaya dai.
Fa'iza.
Shi ma mai kira na da minti 1, sakamakon muna da mintuna 9 gaba ɗaya shirin.
To bismillah, assalamu alaikum. Bismillah. Da wa muke? Wa alaikum salam. Da wa muke tare?
Kuna lafiya?
Lafiya lau. To ina ga
Da Nura Fasaha daga Gamba Zaria Local Government.
To Nura Fasaha.
Gamba Zaria Local Government.
To bismillah, ya Zaria?
Muna tare da kai.
To ina jin kamar
Wato maganganun da nake so in yi shine na saurari bayanan ku da kyau da safe. To na saurari bayanan ku sosai yadda kuka yi ta magana, gaskiya tsakani da Allah ƙasar da muna cikin yanayi.
Haka ne.
To yanayin da muke ciki a wannan kasan.
To akwai tangarɗar layi, shi ya fara gabatar da gudumawarsa.
Baya irin waɗannan abubuwan.
To ina jin wayarsa tana da tangarɗa.
Lokaci ya yi mana.
Bari mu ɗaga ɗaya sai mu karkare shirin baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Mai kira na da minti 1.
To kina da minti 1 hajiya, daga ina ne?
Daga Taraba.
To waye sunan?
Eh?
Sunanki?
Sunana Sa'adatu.
To bismillah, a gurguje, kina da minti 1.
Sa'adatu.
To ina ga kamar
Da alamun kamar ba ta jin mu.
Ba ta jin mu sosai. A injiniya, muna da sauran mintoci kaɗan.
Mintoci 7.
Yawa da za mu karkare wannan shiri. Za mu iya ƙara ɗaya ko za mu karkare?
Muna da mintuna 7 gaba
shirin? Muna da Bari mu ƙara ɗaya to, bari mu ƙara ɗaya.
Muna iya ƙara ko ɗaya mana. Kila misali Sosai.
Assalamu alaikum. To wannan ma ya tafi. Ɗazu ita Sa'adatu daga Taraba ba mu jinta sosai. To dai ga mai kira na ƙarshe a cikin shirin.
Ta dawo kenan, ita ce.
Assalamu alaikum. Ita ce ko?
Ban sani ba.
Assalamu alaikum.
Ta tafi.
To yau akwai tangardar na'ura sosai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To kana da minti 1, bismillah, a gurguje.
To masha Allah, ina ma mai babban bako barka da zuwa.
Na'am.
Sannan na ji bayanai da
Daga ina ne?
Suna na Imran Hassan.
To na'am.
Daga nan Zamfara, garin Gusau.
Na'am.
Masha Allah, na ji bayanin babban bako. Kuma gaskiya iya bayani ya yi bayani ko mun gamsu da bayanin da ya yi.
Na'am.
Duk da muna Zamfara, kamar yadda na ji wani gidan TV suna faɗa cewa Zamfara tana da cikin manya-manyan jihohi da Ubangiji ya sanya musu arzikin ƙasa.
Haka ne.
Don alhamdulillah ko ƙasar waje an ka ɗauki zinarin mu an ka ce an ka kai da kima. Sai dai Allah ya mu shugabannin da sun kasan kima abun ba. To muna sa ran, muna roƙon Ubangiji ya sa goben mu ta yi kyau. Kuma ina kira ga sauran mutanen jihar Zamfara su tsaya su saurari ire-iren ku wanda suke ƙoƙarin haska muna halin da jihar mu take ciki da kuma halin da ƙasar mu ma take ciki.
Allahumma amin. Gaskiya ne.
Muna roƙon Ubangiji ya ba mu shugabanni na gari.
Allahumma amin. Allahumma amin. To muna godiya ƙwarai da gaske. To madalla.
Muna da mintuna ga 5 gaba ɗaya.
To Imran Hassan, yawa, to muna godiya, shine mai kira na ƙarshe. Injiniya, kaji kiraye kirayen da aka yi.
Haka.
Yawa, me za ka rufe mana da shi?
Assalamu alaikum.
A dangane da dattabai, abin da suka duba irin su Abdulsalam Abakar da shi da Rabaran Matthew Kukah, suka kira ko suka ja hankalin 'yan ƙasa cewa a yi taka tsantsan halin da ake tafiya na bangan siyasa, faɗin munanan kalamai tsakanin jam'iyyu daban-daban yana iya haddasa abu.
Rabaran
So sun yi hange mai kyau. Muna fata 'yan siyasa su suke da abin da za su taka, don duk in aka ji aka dawo, 'yan siyasan dai su ne suke tafiyar da mulki. So ku ji magana da taɓan nan, ku yi amfani da shi, sai zaɓen ya mana kyau. Amma in ba ku ji ba, kuka bar 'yan bangan siyasa suka ci gaba da ɓacin tsakanin fati zuwa fati, to zai kai ga ma matsayin da watakila zaɓen ma ba za a yi shi ba, ko ma an yi shi ba zai yi armashi ba. Abinda aka yi ba armashi kuma ba da wani amfani. To muna fata 'yan siyasa ku ji tsoron Allah, ku nuna kishin ƙasa, ku nuna kishin ƙasa. Abinda kuka kun samu daga Allah ne, abinda kuka rasa daga Allah ne. In kuka yi haka, za a yi siyasa cikin lafiya ba tare da ɓata kowa ba, ba tare da faɗa, ba tare da wani abu. Amma muddin kwasa son zuciya, son ranku, son kanku, to Allah hakika za a fita kan layin siyasa na hakika, akwai kuma kan siyasa na son zuciya. So don haka in bangan siyasa, iyayen yara, ina jan hankalinku ku biyo yaran ku tarbiya na gari. Duk abin da ɗan siyasa zai gaya musu, ya ba su ƙwaya na kurkura ko na sha, ya ce su zamanto gaba da makamai da sauransu, su gaya musu cewa to in kana so mu ka kawo 'ya'yanka sai mu tafi da su. In ka kawo 'ya'yanka, mun san cewa abin yana da kyau, za mu yi, don ba za ka ƙi 'ya'yanka ba ka so mu kaɗai. Amma in babu 'ya'yanka, definitely ka son zuciya ne da sauransu. Don haka muna fata iyayen yara su ja kunnen 'ya'yansu, kuma iyayen yara su amfani da ƙuri'arsu su tabbatar da sun zaɓi mutane na gari. Yayin da suka zaɓi mutane na gari, za a samu shugabanni waɗanda ba za su ɗauki ƙwaya da banga muhimmanci gaba da ainihin siyasar ba, sai dai su tallan hajansu, ce muna da abu iri kaza, mun yi kaza a baya, yanzu ga abin da muke gaba, ga abin da za mu mana. Talakan Najeriya an yi ga cewa abin ya dace da abin da suke so, sai su zaɓe su.
To masha Allah, abin da Bahaushe kan ce wai idan kunne ya ji, to gangan jiki ya tsira.
gangan jiki
To muna godiya ƙwarai da gaske, injiniya, da wannan gudumawa. Ina jin Fa'iza, sai mu.
To masu kallon mu, fatan kun bibi shirin sharhin jaridun mutum daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ga yadda shirin ya kasance a safiyar yau Talata. Sai kuma gobe idan mai kowa mai komi ya kai mu, da misalin ƙarfe 9 na safiya za ku gama ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu. Fatan mun ilmantu, mun faɗakartu da wani fannin, kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin bakon namu ne, wato masanin harkokin siyasa da tattalin arziki kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, Injiniya Magaji Muhammad, da kuma ku da kuka bugo kuka ba da taku gudumawa a cikin wannan shiri daga bangarori daban-daban. Sai kuma ma'aikatanmu da suka sanya hannu wato har wannan shiri ya zo gare ku kamar yadda kuka gan shi a daidai wannan lokaci. To a tara gobe a daidai wannan lokaci don jin mu ɗauke da wani sabon shirin. A daidai nan muke cewa mu kasance lafiya, ma salam.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da.